الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. لا يحصي عدد نعمه العادون ولا يعدي شكره المتحمدون ولا يبلغ متى عظمته الواصفون. بديع السماوات والأرض إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وأشهد أن لا إله إلا الله وأعتقد أن لا رب إلا إياه، شهادة من لا يرتاب في شهادته واعتقاد من لا يستنكف عن عبادته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، أرسله إلى الخلق أجمعين بلسان عربي مبين، بلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله المشركين وعبد ربه حتى أتاه اليقين. وصلى الله وسلم على خير خلق الله أجمعين وعلى أزواجه المطهرين وأصحابه المنتخبين والتابعين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة أخرى أيها المسلمين. We give thanks to Allah subhanahu wa ta'ala who has blessed us and endowed us with the very blessing of being seated here to observe the Friday prayer. We pray that Allah subhanahu wa ta'ala grant us the reward He gives whosoever attends Friday and make Jannah our final abode. O believers, the Ummah is faced with different challenges. The Ummah sees different differences of opinion, which ends up making them becoming confused with regards to certain obligations and with regards to certain things that Allah subhanahu wa ta'ala has made forbidden for them. O believers, one of the signs of the Day of Judgment the Prophet sallallahu alaihi wasallam has mentioned is that there would be so much of calamity that befalls the Ummah, that befalls the world in its entirety. And another sign of the Day of Judgment the Prophet sallallahu alaihi wasallam speaks about is that evil would be so widespread on earth. And one of those evil is something which people do not consider as evil. O believers, this very evil is creeping into our houses without us even realizing. Our children becoming part of this very calamity. We ourselves falling into the very trap of Shaitan. Allah subhanahu wa ta'ala in the glorious Quran warned regarding following our whims and desire. He warns again regarding following the footsteps of Shaitan. Why? Because Shaitan is obviously an enemy to us. Allah subhanahu wa ta'ala, after He created Adam, He commanded the angels to prostrate to Adam. Each one of them prostrated without anyone rejecting, with the exception of Iblis. But Allah clarified that Iblis is not amongst the angels. This refusal made Allah subhanahu wa ta'ala to send His curse upon Iblis, la'natullahi alayh. Iblis then requested from Allah, "Oh Allah, I want you to grant me your ability to stay and live so that I would be able to mislead them, so that I would be able to make them fall for the traps. Ya Allah." Allah subhanahu wa ta'ala tells us in the Quran, وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا وَلَكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ مِنِّي لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. Allah says, if we had willed, every single human would have given that very human his guidance. But of a surety, we've made it a promise upon us that we would definitely fill up the hellfire with jinn and men in its entirety. So in essence, Allah subhanahu wa ta'ala is saying that Shaitan would have a portion. So Shaitan requested, "Oh Allah, give me more time, give me respite, so that I would mislead them." Then Allah said, "Go, I have given you the ability. But when you go, you should mislead them with your sound." I ask you, believers, in Surah Al-Isra, Allah subhanahu wa ta'ala says, وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ. Go and mislead whosoever you would mislead with your sound. I ask you, what is the voice of Shaitan? What is the sound of Shaitan? Allah subhanahu wa ta'ala tells us in Surah Al-Luqman, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا. Amongst men, you find those very people who use their hard-earned money to purchase that very thing which would mislead them and others from the path of Allah subhanahu wa ta'ala. بِغَيْرِ عِلْمٍ, without them even realizing. So this is what Allah is telling us. Again in Surah An-Najm, towards the end of the surah, Allah subhanahu wa ta'ala says, أَفَمِنْ هَذَا الْحَدِيثِ تَعْجَبُونَ.
Is it with regards to this very hadith that we are relating to you, the ayats of the Quran, the teachings of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, that you become perplexed and you become surprised? وَتَضْحَكُونَ وَلَا تَبْكُونَ. You tend to laugh instead of crying. وَأَنْتُمْ سَامِدُونَ. And you keep on doing samidun. So what are these very things I've been talking about? Allah subhanahu wa ta'ala says the sound of shaitan. What is the sound of shaitan? What is lahul hadith that Allah subhanahu wa ta'ala speaks in Surah Al-Luqman? And what is the word as-samidun Allah subhanahu wa ta'ala used in Surah Al-Najm? O believers, the Prophet sallallahu alayhi wasallam, before I translate these very ayats to us, he mentions the hadith Imam al-Bukhari brought, the hadith of Abu Malik al-Ash'ari radiallahu anh. The Prophet sallallahu alayhi wasallam said, سَيَكُونَنَّ مِنْ أُمَّتِي, that amongst my ummah, meaning towards the end of time, there would be a people amongst my ummah, meaning the Muslims, يَسْتَحِلُّونَ الْحِرَى. They would make hira as halal, as permissible, meaning it is haram before they made it halal. Wal harir, they would also make harir, which is silk, as halal. Wal khamra, and also alcohol. Then he said, wal ma'azif, and ma'azif. Ma'azif is translated, O believers, as musical instrument. These very three ayats I quoted, the scholars of tafsir, right from the time of the Sahaba down to our generation, a very minimal number of them did not agree that Allah subhanahu wa ta'ala is referring to music and musical instrument. O believers, this is the fitna in our society. One of the great scholars, explorers of the past, by the name of Ibn Khaldun, wrote a book called Muqaddimah, which is translated in English. He said, one of the very traits that points to the destruction of a society is the widespread of music. So any society that has so much widespread of music within that very society, then its destruction is coming over them. Ya Allah, these very ayats I recited to us, the very first one of Surah Isra, Allah subhanahu wa ta'ala says, وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ. Allah tells Shaitan, O Shaitan, go and mislead whosoever you would mislead with your voice. Like I asked the question, the scholars of the past asked even before me. Imam Mujahid said the voice of Shaitan refers to musical instrument and music itself. Because no human being can tell you that vividly he has heard Shaitan speaking to him. So what is the voice of Shaitan? Imam Mujahid, right from his time down to this very ummah of ours, down to this very era of ours, they all translated it as music. Allah subhanahu wa ta'ala again tells us in Surah Al-Luqman, the fifth ayah of Surah Al-Luqman, وَمِنَ النَّاسِ, and amongst people you'd find those who would purchase lahul hadith, idle talk, vain talk. What is vain talk? Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, Ali bin Abi Talib, and so many Sahabas, they all translate this very idle talk to mean music. In fact, one of the pious predecessors, he came and he asked Abdullah bin Mas'ud, tell me, this lahul hadith that Allah subhanahu wa ta'ala speaks about in Surah Al-Luqman, what is it referring to? He said, Wallahi alladhi la ilaha ghayru. I swear by Allah, whom there is no Lord worthy of worship but Him. It's referring to al-ghina, it's referring to music. He repeated this three times, and this was the opinion of Abdullah bin Umar ibn Khattab radiallahu anhuma. This was the opinion of Abdullah bin Abbas. This was the opinion of Ikrimah, the student of Abdullah bin Abbas. This was the opinion of all the students of Ibn Abbas. They all have this very opinion. Again, when it came to the very ayats of Surah An-Najm, where Allah subhanahu wa ta'ala says, Afa min hadha al-hadithi ta'jabun. Are you perplexed and surprised with regards to this very ahadith that are being related to you, the ayats of the Quran and the teachings of the Prophet sallallahu alaihi wasallam? Are you being surprised? وَتَضْحَكُونَ وَلَا تَبْكُونَ. You tend to laugh, joke about it instead of crying when it's warning you regarding the coming of the hour, when it's warning you regarding the punishment of the hellfire, when it's talking about the torture of the grave. Instead of crying, you are laughing. وَأَنْتُمْ سَامِدُونَ, Allah says, and you engage in samidun. What is as-samidun? Abdullah bin Abbas radiallahu an. Let me tell us who Abdullah bin Abbas is before I translate this ayah. Abdullah bin Abbas is that very Sahabi of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, that the Prophet sallallahu alaihi wasallam himself prayed to Allah, Ya Allah, grant him the ability of understanding the ayats and the explanation of your Quran, O Allah.
And no doubt Allah responded to the dua of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. If you even have doubt of this very response, then wallahi, Umar radiallahu anh pointed to us that Allah subhanahu wa ta'ala had definitely accepted this dua. Because Umar proved to the other Sahaba that yes, he understands the Quran more than many of the Sahaba of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. When the Prophet sallallahu alaihi wasallam passed away, Abdullah ibn Abbas was barely 15 years of age. But Allah had given him the understanding of the Quran. So what did he translate As-Samidun with? He said, this is from the dialect of the Himyar, which is a dialect in Arabic. When they say, Ismidi lana, they mean Ghanni lana, sing for us. Now these are the ayats of the Quran. And I quoted to you the hadith of Abu Malik al-Ash'ari. The Prophet sallallahu alayhi wasallam, he said that amongst my ummah there would be people who would make permissible. In essence, what the Prophet sallallahu alayhi wasallam is saying that these things I am going to mention are haram. He said they would make permissible those things like hirra, which is zina, is another term for zina, fornication, adultery. And everybody here can bear to the fact that zina is haram in Islam. Not only in Islam, in all religions that claim divinity of Allah subhanahu wa ta'ala. I'm talking about the Jews and the Christians. They all accept the fact that zina is haram. And Allah subhanahu wa ta'ala in many ayats of the Quran, He confirmed to us that zina is haram. So the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, a nation from my nation would make this very thing halal. And they would make silk halal as well for men to wear, which is haram from the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, authentic. Then he said, wal khamra, and also alcohol. This clear cut everybody knows also is haram. Not only in Islam, in Christianity and in Judaism, all is haram. The Prophet sallallahu alaihi wasallam, he said, a people amongst my ummah would make these things permissible. Then he said, wal ma'azif, and the use of musical instrument. In essence, music in its entirety. One of the great scholars, he mentions, from this very narration, there are two things which pointed to the fact that music and musical instruments are haram. First, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said they would make halal. So in essence, it's haram. Second, the Prophet sallallahu alaihi wasallam included musical instrument and music amongst those things that everybody clear-cut understands are haram. So clearly, music and musical instruments are haram. That is why Ibn Abbas radiallahu anh, someone came to him and he asked, Ibn Abbas, ara'ayta al-ghina ahalalun am huwa haram? This music that we are talking about, what would you say, is it halal or haram? Then Abdullah ibn Abbas radiallahu anh responded the Nigerian way. When I said the Nigerian way, I meant he responded the question with a question. He said, Ara'ayta al-haqqa wal-batil? What do you say if truthfulness and falsehood come on the day of judgment? أين يكون الغنى؟ أرأيت الحق والباطل إذا جاء يوم القيامة? What would you say if truthfulness and falsehood come on the day of judgment? Where would you place al-ghina? Then he said, يكون مع الباطل. No doubt it definitely would be with falsehood. Then he said, اذهب فقد أبتيت نفسك. Go away, you have already responded to the question. Instinctively, every single one of us is well aware that music cannot be placed where the Quran is. When I am playing Quran, as a Muslim, you cannot play music close to me because you know that they shouldn't collide. Just like Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, rahimahullah, he mentions, like oil and water do not mix together, so the Quran and music cannot mix together. So believers, Allah subhanahu wa ta'ala in the Quran, the Prophet sallallahu alayhi wasallam in the ahadith, the Sahaba in their statements, all prove to us that music is haram. Coming down to the four scholars of the madhahib, talking about Abu Hanifa, Nu'man ibn Thabit, Imam Malik, Malik ibn Anas, Imam Shafi'i, Abu Idris Shafi'i, and Imam Ahmad ibn Hanbal. Each and every one of these very four great men, they all are of the opinion that music is haram. If you look through the history of Islam, majority of the scholars, 98 to 99% of the scholars are of the opinion that music is haram, with the exception of a few. In fact, the scholars mention of those very famous scholars that do not have the opinion that music is haram are only two.
Ibn Hazmi al-Andalusi and Abu Hamid al-Ghazali. They are the only ones who are of the opinion that music is not haram, and they did not say it's halal. In fact, Ibn Hazmi al-Andalusi, he said, "If you would give me an authentic hadith which proves that music is haram, wallahi, I would willingly accept it." And how the scholars refuted these very two scholars is that they said all of these scholars are not the scholars of hadith. So they do not understand the intricacies of hadith for them to even judge whether a hadith is authentic or not. More so, Imam al-Bukhari bringing the hadith ultimately proves to us that it is haram. Ya ku yan uwa, a taƙaice hudubar ta yi magana ne akan kiɗa da waƙa, wanda yake kusan fitina ne da gidajenmu yanzu ɗaya-ɗaya ne suka kuɓuta daga wannan fitina. Ya ku yan uwa, mun bar 'ya'yanmu, ba 'ya'yanmu ba ma kai, mu kanmu ba mu damu ba, ba mu ɗauki kiɗa da waƙa a matsayin haram ba. Bayan Allah da manzon shi, malamai magabata tun daga zamanin sahabbai har zuwa wannan zamani sun tabbatar mana ta hanyar ayoyi da hadisai cewa kiɗa da waƙa haramun ne a musulunci. Ya ku ‘yan uwa, lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya la'anci Shaiɗan, ya ce mishi, "Na la'ance ka." Shaiɗan ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba shi dama ya rayu har izuwa lokacin da za a tashi, duniya za ta tashi. Allah yake ce mishi, "Fa innaka minal munzarin ila yawmil waqtil ma'lum." Allah Maɗaukin Sarki ya ce, an jinkirta maka har izuwa lokacin da mu kaɗai muka sani. Malamai suke cewa fassaran wannan shine lokacin da duniya za ta ƙare, shi ma zai mutu. Sai yake ce ma Allah, "Ina so ka bani dama, zan rikitar da wanda zan iya rikitarwa." Sai Allah ya ce, "Ka je, an baka daman. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautik. Ka je duk wanda zaka rudar da shi, ka sa ya saba min, ka sa ya bi tafarkinka, ka je ka yi amfani da muryanka." Ya ku ‘yan uwa, tambayar a nan ita ce, wane ne ya taɓa jin muryar shaiɗan? Wane ne kamar yadda nake magana yanzu kuke jin muryata, ya ji muryar shaiɗan? Ina tunani babu wanda ya taɓa jin muryar shaiɗan. To kuma tabbas Allah ba zai yi maganar da bata da amfani ba. To menene ake nufi da muryar shaiɗan, ya ku ‘yan uwa? Ba ni zan fassara maka ba, ba kuma kai za ka fassara wa kanka ba. Mu je mu duba magabata waɗanda aka saukar da ƙur'anin suna raye, ko kuma ɗaliban waɗanda aka saukar da Alƙur'anin suna raye. Malaman tafsiri tun daga zamanin Imamu Tabari, wanda shine mutum na farko da ya fara rubuta littafin tafsiri wanda ake kira tafsiri, ya fassara muryar shaiɗan a matsayin kiɗa. Ya kawo maganan ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ɗan Abbas kuma sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya roƙi Allah, ya Allah ka bashi ilimin Alƙur'ani, na fahimtar Alƙur'ani da fassaran Alƙur'ani. Ya Allah, in dai annabi zai yi addu'an nan, to babu mai shakkar cewa addu'an nan ba za ta samu karɓuwa ba. Kuma babu shakka Allah ya amshi wannan addu'ar. Domin Sayyidina Umar ya tabbatar wa sahabbai cewa su Abdullahi dan Abbas Allah ya bashi ilimin Alƙur'ani. Wajen da aka zo fassarar "Idza jaa nasrullahi wal fath", a nan ya tabbatar musu cewa fahimtar da Abdullahi dan Abbas yake da na Alƙur'ani duk cikin sahabbai babu mai ita. Ya kuma tabbatar musu. Saboda haka Allah ya bashi wannan fahimtar. To ɗalibin shi Ikrima shine ya fassara cewa, Mujahid afwan, ya fassara cewa ai muryar shaiɗan a nan tana nufin kiɗa da kayan kaɗe-kaɗe. Aya a cikin Suratul Isra'i. Idan muka gangaro cikin Suratul Luqman, Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa, wastafziz, Allah madaukin sarki yake cewa, "Wa minan nasi may yashtari lahwal hadithi li yudilla an sabilillah." Daga cikin mutane zaka samu waɗanda suke amfani da dukiyoyinsu wajen sayan yasassun zance. Me ake nufi da yasasshiyar zance? Ya ku ɗan ‘yan uwa, ba zan fassara ba kamar yadda na faɗa ɗazu, kuma ba ku za ku fassara ba. Za mu koma baya ne mu ga me malamai suka fassara mana. Tun daga zamanin annabi, me annabi ya ce dangane da ayan? Idan ba mu samu maganar annabi dangane da wannan lahul hadith ɗin ba, sai mu duba ɗaliban shi annabin, su ne sahabbai. Me suka ce? Kuma tun daga zamanin su mun samu fassarar. Wannan fassarar fassara ce da Abdullahi ɗan Abbas wanda na yi magana ya yi ta. Fassara ce wanda Abdullahi ɗan Mas'ud ya yi ta. Abdullahi ɗan Mas'ud, idan kuna so ku san waye Abdullahi ɗan Mas'ud, Abdullahi ɗan Mas'ud a cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, idan aka ce an Abdullah, daga Abdullahi aka karɓo hadisin, ba sai an faɗa maka wane ne ba, ana nufin Abdullahi ɗan Mas'ud. Saboda duk cikin waɗanda suka shahara cikin sahabbai masu suna Abdullahi, babu wanda ya kai Abdullahi ɗan Mas'ud girma da daraja. Banda Abubakar, shi ma sunan shi Abdullahi, amma ba a san shi da Abdullahi ba. To Abdullahi ɗan Mas'ud Shi wani sahabin, wani tabi'i ne, ɗalibin shi ya zo ya tambaye shi, ya ce wai me Allah yake nufi da lahul hadith ɗin nan? Ya ce na rantse da Allah wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi, ana nufin kiɗa da waƙa. Na rantse da Allah wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi, ana nufin kiɗa da waƙa. So uku ya maimaita. Wannan ita ce fahimtar Abdullahi dan Umar, wannan ita ce fahimtar sahabbai da yawa. Saboda haka kiɗa da waƙa a ayoyi biyu ga su nan ƙarar Allah ya tabbatar mana da haramcinsu. Kai har wasu sahabban da tabi'an ma suke cewa idan babu wata aya wadda ta zo ta nuna haramcin kiɗa da waƙa, wannan aya ta 5 ta cikin Suratul Luqman ita kaɗai ta isa. Sai mu gangara cikin Suratul Najm, can ƙarshen Suratul Najm, me Allah ya gaya mana? Allah ya ce afa min hadhal hadithi ta'jabun, shin kuna mamaki ne dangane da waɗannan ayoyi da ake saukar mishi da kuma maganganu na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wa tadhakuna wa la tabkun, kuna dariya, kuna shela, kuna wasa, ba ku kuka, bayan ana tunasar da ku da kiyama, ana tunasar da ku da azabar jahannama, ana tunasar da ku da azaban cikin kabari. Abin da ya dace ku yi kuka ba ku yi dariya ba. Wa antum samidun, sannan kuna samidun. Menene as-samidun? Malamai sun hakaito daga shi Abdullahi dan Abbas din, magana ta inganta kuma, kan cewa as-samidun kalma ce da wata ƙabila a cikin Larabawa wadda ake cewa Himyar suke amfani da ita wajen kalmar alghina, wanda yake nufin waƙa. To a nan sai Allah yake cewa kuna waƙa, wa antum samidun, kuna waƙa. Kun ga ayoyi uku sun tabbatar mana cewa kiɗa da waƙa haramun ne a musulunci. Bai takaita a hadisai, bai takaita a ayoyin Alkur'ani ba. Annabi mu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, hadisai da yawa an jingina zuwa gare shi, wasu sun inganta, wasu kuma ba su inganta ba. Amma bari in kawo mana guda ɗaya wanda babu wanda zai yi shakkan hadisin nan. Duk da cewa Imamul Bukhari ya rawaito hadisin, ya rawaito hadisin mu'allaqan ba tare da ya koro isnadin shi ba, amma idan ka duba Tabarani za ka ga isnadin. Kuma tabbas da aka bincika Imamul Bukhari akwai inda za a samo isnadin shi na wannan hadisin. Hadisin Abu Malik al-Ash'ari ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin al'umman nan, daga cikin al'ummata za a samu wasu daga cikin al'umman nan tawa waɗanda suke halatta alhirra, yana nufin zina, wal harir, da alhariri, kalmar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da ita, alhariri, ya ce kuma wal khamra, da giya, sai ya ce wal ma'azif, da kayan kaɗe-kaɗe. To malamai da suke sharhin hadisin nan tun daga Fathul Bari, Ibn Hajar al-Asqalani, duk sun fassara kayan kaɗe-kaɗe bai takaita a kayan kaɗe-kaɗen ganga da sauransu ba, yana nufin hadda waƙa. To ya ku yan uwa, ga ayoyi guda uku, ga hadisi, akwai waɗansu hadisan ma, akwai hadisin Abdurrahman dan Auf, lokacin da ɗan shi Ibrahim ya rasu, sai ya ga hawaye na zuba daga idanu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Abdurrahman dan Auf yake ce, ya Rasulullahi, kana kuka bayan ka hana mu kuka? Sai ya ce a'a, ba hana ku kuka na yi ba. Kukan da na hana ku shine ihu guda biyu. Ihu lokacin da fitina ta same ku, ba wai ku zubar da hawaye ba, ihu mutum yana kuka, da kuma ihu lokacin da abin farin ciki ya same ku, irin wanda na hana kenan. To akwai waɗansu hadisan ma. Sai mu je zuwa ga malamai magabata na mazhabobinmu guda huɗu gabaki ɗayansu, tun daga Imam Abu Hanifa wanda shine na farko, har zuwa Imam Ahmad bin Hanbal wanda ya fi shahara, waɗanda suka fi shahara su hudun kenan, dukkaninsu babu wanda ya halatta kiɗa da waƙa. Kai, babu wanda ma ya fi tsanani irin Abu Hanifa. Daga cikin ɗaliban Abu Hanifa ma akwai waɗanda suke kafirta wanda yake halattawa ma. Shi kuma Imamu Shafi'i a mazhabar shi ma, idan mutum yana jin kiɗa da waƙa ba za a karɓi shaidar shi ba ma. Shi kuma Imam Malik abin da ya ce shi ne, da aka mishi tambaya me za ka ce dangane da hukuncin kiɗa da waƙa, ya ce fasikai a cikinmu su suke halattawa. Ya Allah, fasikai a cikinmu su suke halattawa, ba wai waɗanda suke jin ba fa, waɗanda ma za su ce a jin su ba su ji, ya ce fasikai ne. Yana nufin duk wani malamin da zai halatta kiɗa da waƙa fasiki ne. Shi ma Imam Ahmad ibn Hanbal idan ka duba mazhabar shi abin da zaka gani kenan. Ya ku yan uwa, idan muka duba tarihin musulunci ga baki ɗaya, zaka ga mafi yawa na malamai na musulunci, kusan kashi 90 da wani abu, duk sun haramta kiɗa da waƙa. Ƙalilan ne suka nuna cewa ba haramun ba ne. Su ɗin ma daga cikinsu malamai suka ce waɗanda suka fi shahara mutum biyu ne.
Daga Ibn Hazm al-Andalusi sai kuma Abu Hamid al-Ghazali, Imam al-Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin, shi kuma Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla. Sannan kuma malamai sun nuna cewa waɗannan ba malaman hadisi ba ne. Kuma shi misali Ibn Hazmi al-Andalusi cewa yayi ma idan aka kawo mishi hadisi da ta inganta, shi wallahi ya sauka daga fahimtar cewa kiɗa da waƙa ba za a ce musu haram ba. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, wannan abu ne wanda ƙwaƙwalwa ita kanta za ta baka amsa. Kamar yadda wani mutum ya zo ya tambayi Abdullahi ɗan Abbas, yake ce mishi, ya kai ɗan Abbas, shin me za ka ce dangane da kiɗa da waƙa, halal ne ko haram? Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ba shi ansa kamar yadda muke ba da ansa 'yan Najeriya, idan aka maka tambaya sai ka ba da ansar da tambaya. Sai yake ce mishi, shin ya kake gani ranar tashin alkiyama idan aka kawo gaskiya da ƙarya, a ina za ka ajiye kiɗa da waƙa? Sai ya ce tabbas ba zan ajiye shi da gaskiya ba, a'a zan ajiye ne a inda ƙarairayi suke. Sai ya ce to ka tafi ka ba kanka ansa. Kamar yanzu ni da kai ne, idan yanzu kai ka sa ko ni na sa karatun Alkur'ani ina saurare, duk wani musulmi mai hankali ba zai zo ya sa kiɗa a nan ba. Ko kuma misali yanzu kamar yadda nake huɗuba, ina cikin huɗuban nan sai in kunna kiɗa da waƙa, dukkaninku za ku ce bani da hankali. Saboda me? Saboda ƙwaƙwalwa ma za ta nuna maka bambanci inda kiɗa da waƙa yake. Kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa, yake cewa yadda ba za ka haɗa mai da ruwa ba, to haka kiɗa da waƙa ba za su haɗu da Alkur'ani a zuciya ɗaya ba. Idan ɗaya ya shiga, tunkuɗe ɗayan yake yi. Ya ku uwa, kiɗa da waƙa duk wani mizani da za ka auna za ka ga cewa kuskure ne a musulunci. Wannan ba shi ke nuna cewa a musulunci babu waƙe ba, a'a akwai waƙe, waƙe wanda babu kalamai na batsa, babu kalaman keta haddi ko wuce gona da iri, sannan kuma ba a haɗa da kayan kiɗa ba. So waƙe da za a yi na yabon manzo sallallahu alaihi wasallam, idan ba a haɗa da kiɗa da waƙa ba, sannan ba a wuce gona da iri wajen yabon shi ba sallallahu alaihi wasallam, wannan ba kuskure ba ne. Malamai da dama sun yi rubuce-rubuce na shi'ar, waƙe kenan a Hausance. Ko mu a Hausa muna da malamai waɗanda suka yi waƙe kamar su Abubakar Ladan, kamar su Ɗan Mangi da sauransu, duk akwai su. Waƙe ne na wa'azi da ɗaukaka. Shi kanshi akwai malaman da suke ganin cewa kada a yawaita yin shi, don in aka yawaita yin shi yakan karkatar da zuciya daga Alkur'ani. Don haka ya ku uwa, babu wani abu wanda zaka kawo da zaka iya ɗaurawa a mizani wanda zai baka halaccin kiɗa da waƙa. Don haka ya ku uwa, mu guje wa kiɗa da waƙa, kamar yadda malamai magabata suke faɗa, yana haifar da munafunci a cikin zuciya. Allah maɗaukin sarki ya sa mu iya gujewa, sannan kuma ya gafarta mana kurakurai da muka yi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر الكفر والكافرين، وانصر عبادك الموحدين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.